Jumlar da muka karanta jiya wadda nake faɗa, za mu ci gaba da bin mahallin ma'akhiz na mushkilolin da suke cikin jumlolin. Na daga ciki faɗin Ibn Tin, fajama'ahu, yana nufin Abubakarin radiyallahu anhu ya tattara alƙur'ani fi sahiba, cikin takaddu, murattiban li'ayatihi, li'ayati suwarihi alama auqafahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yana mai rattaba ayoyin surorinsa bisa abin da annabi ya yi kafin su kai sallallahu alaihi wasallam. Fa nasakha, ya kwafi, tilka sufu, waɗannan takaddu, shi Usman Ibn Affan kenan radiyallahu anhu, fi mushafin, ya tattara su guguda bayan da suna rarrabi a takaddu ba a guri guda ba. To wannan jumla akwai iskali cikinta idan muka duba ga tanakudin da ke tsakaninta da maganar da ta biyo ta baya ta Baƙillani, shine faɗin Baƙillani: lam yaqsud Usmanu qasda Abi Bakrin fi jam'i, ina biran yake wannan, fi jam'i nafsil Qur'an. Manufar Abubakar a Usman ba ta zama irin ta Abubakar ba wajen tattara ainihin Alƙur'ani bayan lauhaini, tsakanin bangwaye biyu. Wa inna ma qasada jam'ahum al qira'ati sabitati anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Usman manufarsa shine tattara su bisa ƙira'o'in da suka tabbata daga annabi alaihi salatu wa taslim. Shi kuma Abubakar nufinsa tattara ƙur'ani daga ɓata, in ji wannan lafazi. To in mun kalli lafuzan guda biyu, da kun ba mu mun zauna a wajen da ya fi. Fabun Tini ya ƙulu, Ibn Tin yana cewa inna Ababakrin radiyallahu anhu taraka alqur'ana mufarraqan fi sahibi ba'da jam'ihi lahu. Cha sayyidina Abubakar ya ba alqur'ani rarrabe amma a rubuta cikin takarda bayan ya tara. To in kun kalli wannan, ita kanta dai kalma a cikinta akwai tanakuzi. Kafin mu je ga tanakudin ta ɗaya, malamin ya rubuta ƙur'ani ya bar shi rarrabe. To me amfanin rubuta shi? An rubuta abu kuma a rarrabe, akai wani can, wani can, wani can. To me za ka rubuta? A bashi man a far yadda yake a rarraban. Haka za ka ga suna abu wanda dole a tsaya ma tukun a fitar da gaskiyar magana guda ɗaya. Amma za ku ga zantukan nasu wallahi ba su da ban sha'awa, tufka da warwara, ba kuma ya jawo haka ba, ga gaskiya ba a santa, shi nan ya ja duk wannan abin da ake tsinta kai. Kamar da yanzu za mu karanta da dama irin wannan tufkar da warwara ɗin. To mahallin shahidi shine yana cewa tarkal Qur'ani farakan fi sa'ifa ba'da jam'ihi lahu. Shi kuma yana cewa inna Aba Bakrin huwa man jama'a al-musafa bayna lawhaini. To idan muka kalla za mu ga akwai tanakudi wanda yana buƙatar shi ma dole a sanya gaskiyar menene gaskiya a ciki tsakanin waɗannan ra'ayuka guda biyu.
Na farko yana cewa Sayyidina Abubakar shi ya tara Qur'ani baina lauhaini, shine Ibn Tin. Shi kuma yana cewa Sayyidina Usmanu ne tara Alqur'ani tsakanin bangwaye biyu. To kun ga dole akwai buƙatar a san a wace ce gaskiya, wace ce ba daidai ba. Na uku, qawl Ibn Tin lamma kasura al-khilaf, wannan aba ba za ta bari mu karatun ba. Lamma kasura al-khilaf fi wujuhil qira'at, da saɓani yawa a fuskokin qira'o'i, jama'ahum Usmanu ala qira'atin wahida, Usman ya haɗa su kan ƙira'a guda ɗaya. To kuma gashi a can baya yana cewa Baƙillani ya ce inna ma ƙasa da Usmanu jam'an nasu alal qira'ati sabitati an nabi wa ilga'i ma laysa kazalika. Usman yana son ya tara mutane ne kan ƙira'o'in da suka inganta. Ibn Tin na cewa ƙira'o'in ake son a kawar a tsaye da ɗaya, saboda saɓaninta ya faru a dalilin ƙira'o'i da suka yi yawa. Shi kuma Baƙillani na cewa yana son ya tattara ƙira'o'i da suka inganta daga waɗanda ba su inganta ba, a ɗora jama'a kan wanda suka inganta. Jama'a, in kun kula, na farko yana tabbatar da cewa ƙira'a ɗaya ce aka haɗa mutane kai, saboda rabuwar ƙira'a ya jawo saɓani. Wannan shi hankali zai fi karɓa. Wancan ya yi ƙira'a daban, wancan ya yi daban, rigima ta faru. Kuma a zo ana son a haɗa kansu kan kuma wasu ƙira'o'in daban-daban. To me din farko a bar su kan daban-daban ɗin ma? Daban-daban ta jawo rigima, za kuma magance rigimar da daban-daban. Sai dai zama da za a ɗayan marasa kyau aka ɗora su kan masu kyau, saboda ya san akwai wata matsala a ƙasa. In an bi magana Ibn Tin cewa an rushe kirawoyi an tafi kan ɗaya, za a ce ba ɗaya ake ba har yau. Da haka a dai san me aka rushe. Ƙira'a dai duk wanda ya ce ɗaya ake, ƙarya yake.
To amma dai kuka kwalla za ku ga magana ta yi karo da juna a junansu, a cikinta ita kanta akwai karo a tsakaninta da ta wannan da ta wannan da karo. Kuma abin da ya sa zama dole mu maganar nan a littafin da aka yi shi ne don shimfiɗa ƙa'idodin tafsiri, al-itiqan sunansa, fi ulumul Qur'an, ƙa'idar yin tafsiri. Bisa kuma nan ƙawa'idu aka tafi. Yau gashi an zo kan nukuda muhimmiya da ta kai matsayin annabi na furta Musa ta kafirci, yana dukan manyan sahabbai a kanta, yana lazimta lallai saukan masa da ita aka yi, babu huduna, babu ruhsa, sai an tafi kai. Abin da ya ɓuya gare ka, ka bawa Allah saninsa. Ɗan rage gudunta wannan. Fal awwalu yajzimu bi jam'i Usmana linnas ala qira'atin wahida, fihi yajzimu sani bi jam'i ala qira'atin sabita anin nabi. Na wal muhayyiru fil amri fi kauni ta'addud al qira'ati sababan li ikhtilafihim. Abin da ke mai ɗimautarwa cikin lamarin shine kasancewar yawaita kira'o'in nan shi ya zama dalilin saɓaninsu, kamar da kowa ya sani abin da muka karanta baya. Wannan ya karanta da kira'a, wannan ya karanta da wata, wannan rigima ta faru. Wajen mu ala qira'atin muta'addida huwa al-ilaj aidan li hadha al-ikhtilaf. Kuma gashi al-Imam Suyuti yana cirowa gun Baƙillani, yana faɗa cewa hanyar da aka bi don warware wannan rigima da yawan kira'o'i ya kawo shine koya musu wasu kira'o'in, a matsayin kuma wannan mafita ce ta ilimi ake bayarwa, a ilimance ake ba da wannan mafita. Yawan kira'o'i ya zawo rigingimu, yawan kira'o'i zai warware rigingimu. Wal muhayyir fil amri annaka idza raja'ta ila wani abu mai ban mai ba da dimauta hankali, idan ka koma juz'i na 1 shafi na 165, tara Suyuɗiya ya ƙulu Kalama akhara, kuma sai ka tabbata maganar daban a juzi na 1 shafi 165. Wa jazama bi annahu mazhabu jama'ati min al-fuqaha wal qurra'i wal mutakallimin. Yana cewa wannan maganar mazhabi ne na jama'at, mutane da yawa, ba jama'a ba, jama'at, jam'in jam'i, daga fuqihai da makaranta da malaman aqida mutakallimai. Wanne ne? Shine huwa kaunul masahifil usmaniyya mushtamilatan ala al-a'rif as-sab'ati allati za'amu annaha sababul khilaf. Cewa su masahifun nan a ra'ayin wasu daga mutakallimun da fuqaha da ahlul qira'a na Sayyidina Usman radiyallahu anhu sun tattarar da nau'in waɗannan harufa bakwai gaba ɗaya suna ciki. Gaba ɗayan harufan nan bakwai suna ciki. Haka ya faɗa a shafi na 150 da 65, yana mai ciro saɓanin malamai kan alaƙar haruffa bakwai da musafin Usman. Ya ga wata magana kuma cewa da fuqaha da ƙurra da mutakallimun, jama'a daga cikinsu masu yawa suna kan cewa waɗannan haruffa bakwai duka suna cikin wannan musafin da ke hannunmu. Mai haɗari a zancen shine maganganun da ba matsayin ilimi ake rubuta su, da malamai suke cira su koya ɗalibai, ɗalibai su iyarwa da al'umma. Jilin ya risu an jil, abu ya zama ya tabbata a haka, ya zama addini a haka. Amma in ka bi shi daki daki ga shi rubuci ne aka gina shi da tubala na shirme ya zama addini saboda daɗewar shekaru. Kamar da za mu bi yanzu daki-daki mu fito da abu, shirbici ne wannan maganganun duka da bai dace ba mu shiga tafsirin nan. In dai za mu ba wa kanmu 'yancin tafiya a doron hujja da dalili, sai mun fara gyatto ta daga nan gun, sai mun fara saɓula hannunmu da duk abin yake na shirme ne, mun tace abin da yake na gaskiya ne, mun fitar da sharuɗa na gaskiya ƙwarara da za mu tafi kansu. To sannan tafsiri zai zama jawful fara. Amma a wannan tsarin to zai zama shirbici kawai. To kun je a nan abin da ya ciro daga